Bismillahirrahmanirrahim. Auren ramuwa. Kashi na 10. Mina ta dube shi ta ce, "My love, bai ishe ka ba abincin ko?" Ya gyaɗa mata kai. Ta miƙo masa hannu ya sa nasa cikin nata ta ce, "Mu je na haɗa maka wanda ya fi wannan. Babu mamaki kila tana son cin wannan ne." Bai yi gardama ba ya bi bayanta suka nufi sashenta. Tana tsaye da plate a hannunta suka fice. Galala take kallon su har suka fice. Babu shakka Mina ta yi galaba a kanta a halin yanzu. Ta bar ta baya. Dole ne ma ta ɗauki mataki akan haka. Ta fito daga dining ta nufi sashenta. Zaune take abin duniya ya ishe ta. Ta saka wannan ta warware wannan. Daga ƙarshe ta miƙe ta fice daga ɗakin tana cizon hannu. Shiru babu motsin kowa, da alama suna cikin ɗakin Faruk. Haushi ya tirniƙe ta kamar za ta fashe. Dawowarsa kenan daga gidan, rashin ganin Mina bata taro shi ba. Ya tabbatar tana makaranta dan ta ce masa yau za ta je test har biyu. Yana shigowa ya ci karo da Jidda daga bakin ƙofa. Sai faman washe baki take yi. "Sannu," ta ce da shi tana taunar chewing. Ya yi tsaki ya ce, "Yauwa." Ya sa kai zuwa ɗakinsa. Yana Allah wadaran da mace marar tarbiyya. Yana zaune bakin gado yana cire safarsa ta shigo. Sai wani cika take tana batsewa. Zama ta yi gefensa ta ce, "Ya Faruk, magana na zo mi. Yanzu Jidda daga dawowata sai ki tare ni da wata magana kuma? Ai kya bari in huta dai ko?" Ta ce, "Ni dai ka bari na faɗa maka." Ya dakata ya ce, "Ina jinki." "Ai dai ka ce kai baka tauye haƙƙin iyalanka ko?" "Haka ne." "Yauwa, to tunda baka tauye haƙƙin iyalanka, so nake ka bar ni na tafi Dubai. Na karanta fashion and design." Ya karkato yana duban ta ya ce, "Da igiyar wa?" Ta ce, "Da igiyar ka mana." Ya ce, "Kin ga malama, bana son zancen banza. Ta yaya kina mata aure kawai don rashin hankali sai ki tafi wata uwa duniya da sunan karatu? Ke bar ma ki ji. Ni ba irin mazan nan ba ne da mata ke juya su yadda suka ga dama ba. Don haka wallahi sai na saba miki idan kika ƙara yi min zance makamancin wannan." Cike da shagwaɓa ta ce, "Haba dan Allah ya Faruk, wai ni me yasa kake min haka ne? Saboda Allah ita Mina, ai ka barta tana karatu, sai ni zaka hana ni? Ita Mina ba kina ganin cikin garin nan take ba? Yau ga zancen banza zancen hofi. Ke na fi gaji da rigimar ki, haba, mutum kullum da abin da zai ce daga wannan sai wancan, to wallahi na gaji." Kawai ya tashi ya bar mata ɗakin. Ita kuwa sai ta sa kuka tana ta magana ita kaɗai. Ranar wata Juma'a Lubi ta zo gidan. Nan suka baje suna hira. Jidda ta dubi Lubi ta ce, "Lubi, gaskiyar magana na yi da na sanin wannan aure. Bana a tantama alhakin Mina ke bibiya ta. Ke tun da na zo gidan nan ban taɓa tsintar farin ciki ba daidai da rana ɗaya. Ni kam na gaji, wallahi auren ma ya fita a kaina. Mutumin nan sai shegen kulle baya bani abin da nake so. Ga abin takaici wai Mina yanzu ta yi min in mata. Ba ta tsoro ko kaɗan. Ke wallahi auren nan na gama shi sai ya sake ni." Zumbur Lubi ta miƙe tana salati ta ce, "Yanzu Jidda abubuwa na ta faruwa shine ban sani ba? Baki iya faɗa min ba sai da abubuwa suka jagule miki suka fi ƙarfinki shine zaki sanar da ni yanzu?" Jidda ta ce, "Ki yi haƙuri Lubi, wallahi na ɗauka zan shawo kan abin ne." Lubi ta ce, "Ai ku sai mun ɗauki fansar abin da ya miki. Bata isa ba, wace ce ita? Ke kin bani kunya, kin fa girme ta, amma kin zauna tana juya ki? A'a Lubi, ke kin san sare mu da magani muke yin aiki fa. Ai ba ɗaya ba ne ba ma Lubi, shikenan, amma kar ki saurin karaya. Aure kuma yanzu kika soma shi. Yo me kenan idan kika tafi tun yanzu? Ai ko baki warci wani abu ba, ni kya kwato mini, kuma ke ina son da kike masa, ko da ma ƙaryar banza ce." Jidda ta ce, "Lubi, dan baki san irin wahalar da nake sha ba ne, babu fa yadda muka iya saboda matarsa ta yi mana zarra." Lubi ta ce, "Wallahi ƙarya take yi, ke dai ba kina amfani da ƙwallon turaren ba?" "Wallahi ina yi, ke dai Lubi mun zo inda aka ƙare mu." Lubi ta ce, "Yanzu akwai wani abu a gurin ki?" Jidda ta girgiza kai, "Babu komai sai tarin wahala da takaici. To zan san matakin da zan ɗauka, zan dawo anjima ko gobe." Washe gari da sassafe ta dawo ta ɗauki Jidda, amma sai da suka shirya wa Faruk ƙarya, sannan ya bar su da ƙyar, shi ma akan kar su daɗe. Suna tafi a mota Lubi ta ce, "Kar ki damu ƙawata, zan kai ki inda za a share miki hawaye." Jidda ta ce, "Ina kenan? Me kike ci na baka na zuba? Ke dai ki tsaya ki gani." Lubi ta kora wa Barmuje bayani, ya yi ‘'yan tsubbace-tsubbacensa zuwa can ya ce da Lubi, "An ɓata aikin ai, saboda tun farko sai da na faɗa miki, kar ya wuce daren farko bai yi tarayya da ita ba. Amma ina ba ku ji ba, sannan kuma sai da ya fara yin tarayya da uwar gidansa a kanki. Don haka aikin ba zai taɓa yin tasiri ba a yanzu. Komai ya warware saboda uwar gidansa tana da riƙo da addini sosai. A gaskiya kafin wani abu ya kama ta da wuya, ina tunanin kawar da ita ne kawai zai baki damar mallakar mijin. Don haka sai ki san abin yi." Suka kalli juna ita da Lubi ta ce, "To yanzu me abin yi?" Barmuje ya ce, "Akwai maganin da zan baki. Za ki zuba mata a wani abin sha kamar koko, fura da sauransu. Wannan abin da kika gani guba ce, da ta sha ita da duniyar nan sai dai a lahira." Lubi ta ce, "Akwai wata hoda da ka bani jiya. Ina ga kamar za ta fi mata amfani. Tabbas zai fi sauƙi."
Sai dai zan ƙara gargaɗin ki. Kada ki kuskura ki shaƙi hodar nan. Dan idan kika shaƙa, ha ha ha, to ke ma za ki baƙunci lahira. Idan kuma baki mutu ba, to za ki wahala a nan duniya, sai kin zamo abin tausayi. Lubi ta ce, za ta kiyaye ma. Da haka suka baro dajin. Suka dawo gida, Lubi ta ce, yanzu dai ga maganin nan. Kuma kin ji gargaɗin Barmuji, wallahi ki bi a sannu. Jidda ta ce, haba, kar ki damu, komai zai tafi yadda ake so. Lubi ta ce, in ta mutu, ki sanar da ni, zan haɗa mana grand party. Ai dole ne ma wannan. Suka ƙyalƙyale da dariya gami da tafawa. Daga haka suka yi bankwana. Lubi ta yi gida cike da murna. Mina na kwance a ɗaki tana baccin rana, inda Jidda ta lallaɓo da hodar a hannunta. Jidda ta hura mata hodar, ta yo baya da sauri. Sai dai me, maimakon Mina ta ji wani abu, sai ma ita Jidda ta kurma uban ihu sakamakon jikinta da ke mata raɗaɗi. Mina ta farka tana salati, sannan ta fito da sauri. Ganin me ke faruwa, Jidda ce tsakar falo tana kurma ihu tana soshe-soshe. Mina ta yi kanta tana tambayar ta lafiya. Tura Jidda ta yi sannan ta yi ɗakinta da gudu. Ta fada toilet ta yi wanka da ruwa mai sanyi. Sai dai babu wani sauƙi da ta samu. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Kuka kawai take yi, ga sam ta hana Mina ta taɓa ta. Sai surutai take yi marasa kan gado. Hijabinta ta saka ta fita falo. A lokacin Mina na sallah ɗakinta, aiko da sauri ta fita ta tafi gidansu. Mama na ɗaki tana shigowa ta sa kuka, sai tirje-tirje take yi. Bayan mama ta sallame ta juyo ta ce, ke lafiya? Bata ƙarasa magana ba, mama ta ja baya cike da tsoro ganin fuskar Jidda kamar ba tata ba. Mama ta fito da gudu tana salati tana faɗin, wace ce ke? Jidda na biye da ita tana dariya tana cewa, ni ce, ni ce, na je wurin boka ni da Lubi. Muka amso magani za mu kashe Mina. Mama ta sa salati tana faɗin, Jidda me haka? Me kike yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda ta sa dariya sai susa take yi. Ka ji mun mama, ni fa ƙalau nake, ni fa ɗora na akai akan turba kuma na bi. Ana haka a Dada ya dawo, shi ma cike da mamaki yake tambayar lafiya. Mama ta kwashe komai ta faɗa masa abin da Jidda ke cewa. Dada ya ce, da alama fa kamar hauka take yi ko? Mama ta ce, ni ma shi na gani. Suka sa salati. Dada ya ce, duniya budurwar wawa, Jidda Allah ya shirye ki. Hajiya kai ta ɗaki ki rufe, mu san abin yi. To ta kama Jidda tana tirjewa. Da ƙyar suke tafiya, Jidda ta ci kwalar mama tana dariya ta ce, ina za ki kai ni iye? Mama ta ce, mu je ɗaki ki kwanta. Jidda ta sa dariya, can kuma ta sa kuka, can ta sa dariya, sai kuma ta sa kuka. Ta jawo hancin mama ta matse ta ce, dama haka boka ya ce, laifin duk na Lubi ne, saboda ita ta kai ni tun farko, saboda ban taɓa zuwa ba aiko. Mama ta sa kuka ta ce, eh mu je. Mama ta sha wahala dan da ƙyar ta kai ta ɗaki ta rufe. Sai ta ji ana bubbuga ƙofar ana ihu, can ta ji dariya, can sai ta ji surutai, can kuma ta ji ana cewa boka boka. Maman ta yi tsaye tana kuka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda kin ga halin da kika jefa kanki ko? Kin zo kin yi wa wata asiri ya dawo kanki. Duniya ina zaki da mu? Ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba. Allah ka shirya shine kawai abin da zan ce miki Jidda. Allah kuma ya yaye miki. Da dai kira Faruk ya sanar masa ya zo yana neman sa yanzu yanzu. Ba a ɗauki lokaci ba ya iso, Baba ya kwashe komai ya faɗa masa. Baba ya ɗora da cewa ina so idan ta warke ka sallame ta. Baka buƙatar ci gaba da zama da ita. Tunda har kamar Jidda ta san ta yi kisa. Ai kaga zama da irin su babu amfani. Faruk ya ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya bata lafiya. Amin Baba ya ce. Faruk ya ce bari na duba ta. Daga nan sai nemi asibitin da za a kai ta. Baba ya ce to ka bi a hankali dan jikinta babu daɗi. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, tana zaune dirshan a ƙasa tana kwaɓa sabulu da toothpaste cikin wata roba. Ya kalle ta duk ta shafa wa kanta, ya zauna a bakin gadon yana kallon ta cike da tausayi. Wannan wace irin rayuwa ce? Wai Jidda ta san ta je gurin boka? Ya kalli Dada da ke tsaye a bakin ƙofa, sannan ya maida dubansa ga Jidda da ke shafa sabulun a jikinta. Ya gama kallonsa ya yi mata addu'a sannan ya tashi ya fita. Ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba ya je ya nemo asibitin da za a kai ta. Daga nan aka kwashe ta da ƙyar daga gidan Faruk. Ya sanar ma sauran 'yan uwanta, su ma sun yi jimami sosai. Daga ƙarshe suka yi mata fatan shiriya da samun lafiya. Ya shigo gidan a lokacin ya tarar da Mina a bakin ƙofa tana sanye da brown and cream atamfa. Ta yi kyau sosai, da sauri ta taro shi ya ƙura mata ido ya ce, "Baby, ya aka yi ne?" Yaushe rabon da ta ci sunan nan a bakinsa, har ma ta manta. Ta yi murmushi ta ce, "Jidda ce tun ɗazu ban ganta ba. Ko da sanin ka ta fita?" Ya kwashe labarin komai ya faɗa mata. Ta ce, "Ikon Allah kenan. Amma Jidda ba ta yi wa kanta adalci ba. Amma sai na ga duk bai kai na saki ba, my love." Ya kamo ta suka dawo falo suka zauna, yana kallon ta sosai ya ce, "Rabuwa da Jidda shine mafi alkhairi a gare mu, my baby. Saboda a gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da ita a matsayin matata ba. Beside, ba a son raina na aure ta ba. Ta Ta dube shi cike da mamaki ta ce, "Ban gane ba, my love." Ya ce, "Wato akwai wata rana na fito zan tafi aiki, sai na Jidda na magana da mahaifiyarta, tana ce mata ita ba wanda take so sai ni. A nan na ji mama na rarrashinta akan ta yi haƙuri tunda ni ba son ta nake yi ba. Tun daga wannan lokacin sai na raya a raina kamar ban kyauta ba idan ban aure ta ba. Abin yana damuna sosai. A gani na abin da kawai zan yi na faranta ransu shine na bijiro da maganar auren Jidda. A tunanina sun yi mini komai a rayuwa, bai kamata diyarsu tana sona na ki ba." Mina ta kamo hannunsa tana murmushi ta ce, "A gaskiya ka yi tunani mai kyau kuma ka kyauta. Sai dai da tun farko ka yi min bayani da sai na fahimtar ka, my love." Ya ce, "Na so yin hakan, my baby, amma a lokacin sai na rasa dalilin da yasa na kasa faɗa miki gaskiya. Kuma wallahi ban san yadda aka yi ba. Sai dai na ji an ce wai matata ce. Abin da zai baki mamaki is like ban san abin da nake yi ba. Kuma a lokacin Jidda ta yi amfani da magani wajen jawo hankali na gare ta. Ni dai kawai idan ta warke zan sallame ta ta je can ta nemi wani daidai da ita. Ba zan iya saka yin abin da baka so ba, duk abin da kaga ya fi dacewa ka yi. Ni kuma zan baka goyon baya 100% my love." Ya kawo ta ya rungume ta a ƙirjinsa gami da lumshe idanunsa. "Shi yasa nake son ki, my baby." "Ni ma haka, yanzu mu je ka yi wanka ka ci abinci. Na dafa maka abin da ka fi so." Cike da jin daɗi ya ce, "Allah baby?" "Wallahi kuwa." "Shikenan mu je, dan yau ma ke ce zaki min wanka da kanki." Ta tashi tana fari da idanu ta ce, "Mu je." Ta wuce ya bi bayanta. Yana zaune a ofis ɗinsa, aiki ya sha gabansa. Wayarsa ya fara ringing, ganin Hajir ya sanya ya dakata ya ɗauka. "Hello Hajir," ta ce, "Hello sir, ina yini?" "Lafiya ƙalau, ya dai aikinka?" "Na kammala komai sir. Yanzu ya za a yi?" Cike da jin daɗi ya ce, "Da gaske kin haɗa komai da komai?" Ta ce, "Yes sir, komai ya kammala." "Wow, well done Hajir. A gaskiya na yi matuƙar farin cikin jin haka. Yanzu abin da za a yi, ki shirya zuwa gobe zan shiga gidan. Da na kira ki sai ki fito daga shigar Atika. Sauran bayanin zan kira ki. Yanzu wani ɗan bincike nake yi akan waɗanda suka turo domin kashe iyayena. Na ma kammala don har na tura a kamo yaran don muna buƙatar su." Ta ce, "Ya yi hakan sir, Allah ya kai mu goben." "Amin, thank you." Daga haka suka yi sallama, Faruk ya murmushin jin daɗi sosai. Kiran farko na sallar asuba a kunnensa aka yi, domin ba bacci yake yi ba, saboda tsabar farin cikin kalan matar da Allah ya bashi. Kwata-kwata bai ƙara tabbatarwa ba sai yau. Tambayar kansa yake yi, anya kuwa akwai wanda ya kashe Sa'a? Sannan ya dube ta tana bacci, numfashinta yana fita a natse. Kyakkyawar fuskar nan na ta annuri. Ya yi ta kallonta baya ko ƙyaftawa har sai da idanunta suka kawo ruwa, sannan ya dawo hankalinsa. Ya manna mata light kiss a goshinta ya numfasa. Allah kaɗai ya san tarin son da yake yi mata. Da ƙyar ya lallaɓa ya sauka daga kan gadon. Ya shiga toilet ya wanka, ya fito da alwalarsa. Ya shimfiɗa sallaya ya yi nafila har alfijir ya fito. Sannan ya nufi masallaci. Yanda ya bar ta haka ya dawo ya same ta. Ya yi tsaye a gaban gadon rungume da hannayensa yana kallon ta. "Wai lallai baby an gaji." Ya zauna gefenta ya tallafo kanta sannan ya ce, "Mina, Mina." Ta buɗe idanu a hankali ta bi shi da kallo har idon ya washe gaba ɗaya. "Ki tashi ki sallah, ko gajiyar ce ta hana ki tashi?" Ta rintse idanunta tana ƙoƙarin tashi, ya murmushi kawai ya ɗaga ta cak sai toilet ya tara ruwa mai ɗumi ya saka ta a ciki. Ita kuwa idonta har yanzu a lumshe yake, yana tsaye ce, "Haba raguwa, sai ka ce first time." Ta yi murmushi kawai. Daga haka ya fita ya bata guri don ta kimtsa. Tsawon minti 20 ta fito, ya matso yana yi mata dariya. "Raguwa kawai. Ni sai na je masallaci na dawo." Ta wuce shi ta yi shirin sallah tana jin wani irin nishaɗi marar misaltuwa. Kwanciyarsa ya yi, ta gama sallarta ta yi addu'a gami da miƙa godiyarta ga Allah da ya karkato mata da hankalin mijinta gare ta. Tana fatan su dawwama a haka har ƙarshen rayuwarsu. Sai kuma ta tuna Jidda ko a wani hali take yanzu? Ta daɗe tana mata addu'ar samun sauƙi, tana gamawa sai kawai ta maida kanta bisa sallaya tana lazumi. Ya ɗago yana duban ta ya ce, "Ya za ki kwanta a nan?" To ko dai ta ƙudindine fuska da hijabi ta ƙyale shi. Cicciɓo kanta ya yi ya ɗora bisa ƙirjinsa ya ce, "Tashi mu koma kan gado." Sai shiru tana kallon kyakkyawar fuskarsa. "Allah ya miki albarka," ya ce. Ta ji daɗi sosai ta amsa da amin. Ya ci gaba da faɗa mata daɗaɗɗen kalamai masu rikita lissafi. Ganin haka ya sa na tashi na baro ɗakin. Sai dai fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
A hankali ta buɗe idonta, juyi ɗaya ta yi, ta hango shi bakin wardrobe da alama wanka ya fito, yana shirin fita. Duba agogo ta yi ƙarfe 8:30, zumbur ta miƙe tana mamakin abin da ya haddasa mata makara yau. Zaune ta miƙe tana kallon sa yana ƙoƙarin ɗaura agogo a hannunsa. Ta sauka daga gadon ta kamo hannunsa tana ci gaba da sa masa. "Yau ka makara, my love." Jin yayi shiru ya sanya ta ɗago tana duban sa da mamaki. Damuwa ta gani ƙarara a bayyane a fuskarsa wanda idanunsa ma Sun nuna hakan. Me yake damun ka, my love? Babu komai, ki je ki yi wanka, yau tare za mu fita. Sannan ki sanar da Zara ta tambayi mijinta ya bata izini za mu fita tare da ita. Ta yi shiru tana tunani, can kuma ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ko ma me kenan za ki gani nan da lokaci kaɗan. Ke dai kawai ki kira ta ki sanar da ita." Sannan ta wuce tana tunanin dalilinsa na ce mata haka. Ta yi wanka ta sanya baƙar after dress. Tea kawai suka sha, inda a waje suka yi kacibus da Zara, inda take shaida musu da mijinta za su tafi. Ya ce zai kai ta.
Haka ma Anisa ta zo a daidai sadda za su shiga mota. Ita ma ta shaida musu mijinta zai kai ta. Nan kuwa kowa ya fara shirin tafiya. A mota babu wanda ya yi ma wani magana, kowanne da tunanin da yake yi. Ta kai dubanta ga Faruk, da alama ya zurfafa cikin tunani. Ta taɓo shi ta ce, "My love, wai me ke faruwa haka ne? Sannan duk ina za mu je da su Anisa?" Ya karkato kaɗan ya kalle ta, sannan ya mai da kansa kan titi ya ce, "Ki gafarce ni, my baby." Ta ce, "Akan me fa?" "Kawai ki yafe min akan abin da zai faru yau." Cikin rashin fahimta ta ce, "Me zai faru?" Bai kai gaba ta amsa ba, wayarsa ta yi ringing, ya ɗauka ya ce, "Hello Usman." Usman ya ce, "Muna hanya, ka tura mana address ɗin." "Mu ma muna hanya, zan tura maka sai mu haɗu ɗin." Ya kashe kiran ya tura masa address ɗin. Mina da zuciyarta fal damuwa ta ce, "Ka ji my love, wai me ke faruwa? Ki haƙuri, za ki ga koma menene." Ganin ya ɗauki hanyar unguwarsu ya sanya ta ce, "Dama gida za mu je, shine ka sanar da ni?" Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali a zuciyarsa ya ce, "Na san yau zan yi breaking heart ɗinki, my baby, amma abin da zan yi ya zama dole, in ba haka ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Ya kalle ta ya ga ta zurfafa cikin tunani, ya ajiyar zuciya a lokacin da ya karya kwanar layin su Mina. Ganin motoci a ƙofar gidansu ya sanya ta ɗan razana kaɗan game da zaro idanu waje. Ya kalle ta ya kawar da fuskarsa gefe. Ya san ko ta masa tambaya bai san abin da zai ce mata ba. Ya yi fakin ya fito daga mota yana ɗan kalle-kalle. Ganin ba motar Usman ya sanya ya san bai iso ba. Amma motoci huɗu sun iso na abokan aikinsa. Su Zara duk sun iso, inda take ta tambayar abin da ke faruwa. Amsa ɗaya take samu, wato ni ma ban sani ba. Su Najib ne kaɗai suka san abin da ke faruwa saboda ya sanar musu dama. Ya ɗauki waya ya kira Hajir ya sanar mata. Yana ƙofar gida ta ce she's ready tun ɗazu. Nan suka ci gaba da tsara plan ɗin nasu. Ita dai Mina bata ƙara magana ba, illa dai gabanta da ya tsananta faɗuwa. A ɓangaren Bilki kuwa, tun da ta tashi da safe ƙawarta ta iso. Akan yau za su walimar bikin ɗiyar wani sanata da za a yi a cikin garin Abuja. Baba kuwa yana ɗakinsa yana wanka zai fita. Shiryawa ta yi cikin wani danƙareren lesi mai matuƙar tsada, sai ƙyalli yake. Wayoyinta da ke hannunta sun kai kala uku, kuma manyan wayoyi masu tsadar gaske. Ta fito falo sai zuba ƙamshi take yi kamar shagon sai da turare. Kacibus ta yi da Hajir sanye cikin baƙar after dress, sai tsaye a bakin ƙofa, idanunta manne cikin baƙin glass, wato no respect. Suka ja suka tsaya, Bilki ta kalle ta daga sama har ƙasa ta ce, "Ke Atika, me haka? Ina aikin da na saki zaki zo ki wa mutane tsaye aka?" Matsalar ɗan ƙauye kenan, ka wayar da shi sai daga baya ya nuna ya fi ka wayewa. Laila ta ce, "Gaskiya kam da alama dai wannan yarinyar 'yar rainin hankali ce. Ke malama, ki ba mu wuri za mu wuce." Hajar ta kalle su da chewing gum a bakinta, sai hannunta da ke harɗe ta ce, "Wace ce Atika don Allah?" Bilki ta ce, "A kin ji neman magana fa. Yo wace ce Atika 'yar aiki in ba ke ba? Ka ji min yarinya za ta nemi ta maida ni ƙaramar yarinya." Laila ta ce, "Gaskiya wannan ta samu wuri da yawa. Da ni ce ke da tuni na sallame ta, dan ba zan iya ba, zan iya farfasa mata jiki." Bilki ta ce, "Eh gaskiya ne, ke Atika ki wuce ki je ki ɗaura girki kafin mu dawo." Hajar ta kalle su a wulaƙance kafin ta ce, "I'm sorry to say Hajiya, amma ba zan yi ba, sai dai idan ke ce zaki je ki ɗora." Suka fara salallami suna tafa hannu. Laila ta ce, "Wai ba za ki gaura mata mari ba? Ni wallahi shi yasa kika bana ɗaukar 'yan aiki, saboda ban san wanda zan kwaso ba. Ya za a yi ki zauna kina faɗa tana faɗa? Ki ɗauki mummunan mataki akan ta mana." Bilki ta ce, "Lallai kin ƙoshi. Sadda aka kawo ki kamar za ki min sujada, amma yanzu kin ƙoshi, kin miƙe ƙafa. Lallai sannu da aiki Atika. Ki zo ki kwashe kayanki ki bar min gida, munafuka kawai." Hajar ta yi murmushin mugunta ta ce, "Daman yau zan bar miki gidan Hajiya, kar ki damu." Bilki ta yi tsaye ta ma rasa me za ta ce. Sai tafa hannu kawai take yi. Minti 10 tsakani Faruk ya doka sallama. Bilki ta washe baki ta ce, "A kin ga sirkin mu ya zo." Sannu da zuwa Faruk. Ya shigo yana ƙarewa gidan kallo. Yana ɗaga kwalar rigarsa ya ce, "Ki gyara kalamanki Hajiya. Ba Faruk zaki ce ba, Inspector Faruk Adam Ishaq zaki ce." Suka kalli juna ita da Laila, ta raɗa Bilki a kunne. Adam Ishaq fa ya ce, "Me hakan ke nufi kenan?" Hajar ta yi murmushi ta cire after dress ɗinta ta dawo kusa da Faruk ta ce, "Sunana Inspector Hajar ba Atika ba." Bilki ta ce, "Ke kamar ya, ke ba Atika ba ce? To wace ce ke?" Mina da Zara da Anisa suka shigo. Ganin ikon Allah a daidai nan Baba ya sauko yana gyara hular kansa. Ganin mutane da hayaniya ya sanya ya ja ya tsaya yana tambayar lafiya. Cikin girmamawa Faruk ya isa inda Baba yake tsaye, ya gaishe shi, ya amsa masa, ya ce, "Me faru ne haka?" Faruk ya murmushi ya ce, "Yanzu zaka fahimci komai, Baba." Faruk ya koma inda Hajar ke tsaye ya ce, "Hajar, ina so ki bamu wayar nan." Handbag ɗinta ta buɗe ta fiddo ta miƙa masa, ya maida dubansa ga Bilki ya ce, "Ina son ki natsu ki kalla. Ban gane abin da ke faruwa a nan ba. Don Allah a yi mana bayani mana." Faruk ya ce, "Abin da nake ƙoƙarin yi kenan ai." Wayarsa ya zaro daga aljihu ya kira, bugu ɗaya aka ɗauka, ya ce, "Usman, buɗe motarka ka ɗauko min system ɗina. Tana nan daga bayan seat. Sai wasu wayoyi, amma ba a jiki suke ba. Suna nan a gefe, sai ka ɗauko min su duka." Ban san me ya Usman ya ce ba, na ji dai Faruk ya ce, "A'a, motar a buɗe take, kawai ka buɗe. Yanzu yanzu muna jira don Allah." Baba ya ce, "Wai lafiya haka Faruk? Har yanzu ban fahimci inda ka dosa ba." Faruk ya ce yana ƙoƙarin maida wayarsa aljihu, "Yanzu za ka fahimta, Baba." Bilki kuwa kamar ruwa ya cinye ta, haka kawai gabanta ya tsananta bugawa. Don har wata kyarma take duk da bata san abin da ke faruwa ba. Usman ne ya sallama, hannunsa ɗauke da laptop da wayoyi. Faruk ya karɓa inda ya ajiye ta a saman center table ɗin. Ya yi ta haɗe haɗensa, ya juna nan ya haɗe can. Cikin minti kaɗan wani bidiyo ya bayyana a saman screen ɗin laptop ɗinsa. Ya juya ta setin kowa da ke tsaye ya danna play. Hoton farko bidiyon Bilki ne inda take waya da Laila a game da makircin da suka haɗa. Maganar yadda take kwasar dukiya da shawarwarin da Laila ke bata akan yadda za ta dage wajen ci gaba da juya dukiyar. Next scene kuwa hoton Laila ne da Bilki suna zaune cikin ɗaki suna maganar yadda suka kashe Hajiya Rahima da Alhaji Adam. Take Bilki ta fara zufa ita da Laila. Wannan abu ya ba su mamaki. Ya aka aka ɗauke su hoto haka? Waye ya ɗauki wannan bidiyo? Ta faɗa jikinta na kyarma. Baba kuwa kallonta kawai yake yana salati. Inda Zara da Mina ke tsaye suna kuka suna mamaki. Sim ɗin gaba kuwa yana ɗauke da bidiyo ɗin Laila da Bilki, inda Laila ke narrating yadda aka yi kisan kuma shawarar su ci gaba da ɓoye sirrinsu. Har Bilki ke nuna mata tsoronta kar wata rana asirin su ya tono. Laila tana nuna mata asirinsu a rufe yake, babu mai ji. "Wallahi ban yi na kashe su ba, wallahi Laila ce ta kawo shawarar." Bilki ta faɗa tana kirma. Laila ta ce, "Da na baki shawarar wace ki ɗauka? Don haka kina da laifi ke ma." Bilki ta ce, "Ni dai wallahi kin cuce ni, Allah ya isa." Laila ta buga tsaki ta ce, "Aikin banza, yau Allah ya isar me zaki min?" Faruk ya ci gaba da displaying duk wani abu da aka ɗauka na Bilki da Laila tare da voice notes. Baba da zufa ta jiƙa shi jagab ya kalli Mina da Zara ya ga yadda suke kuka. Sannan ya juya ga Bilki da take borin kunya suna cacar baki. Ita da Laila suna ta ƙara bankaɗa sirrinsu. "Tun farko ina zaman zamana kika kawo min wannan shawarar, kika ce mu kashe su. Da na kawo shawarar na ce dole ki bi ne? Ke ma a lokacin kina jin haushin Alhaji Adam akan samun kujerar da kike so mijinki ya mallaka, ko na yi ƙarya ne?" "Ƙarya kike, munafuka algunguma. Abin naki har da sharri kuma, to wallahi." Maganar ta ya katse sakamakon wani zafafan mari da Baba ya ɗauke ta da shi. Har sai da ta ga girmawar wuta, sannan ta nemi ji da ganinta ta rasa na wucin gadi, kafin kuma ta ankara ya ƙara ɗauke ta da wani marin da ya fi na farko. Girma ta fara yi inda hawaye ke ambaliya a saman fuskarta. Ya ɗaga hannu zai ƙara wanke ta da marin. Cikin azama Mina ta riƙe masa hannu gam tana kuka. "Kar ka ƙara mata wani, Baba, ka rabu da ita don Allah." Baba ya fara ƙoƙarin ƙwace hannunsa yana nuna Bilki ya ce, "Ashe ke mutuniyar banza ce ban sani ba? Sha-sha-sha mara mutunci? Ashe ke muguwa ce makira? Anya kina da imani kuwa? Kin bani mamaki, ban taɓa zaton haka daga gare ki ba." Sai ta fara borin kunya tana faɗin, "Yo har abin kunya ya wuce daga gare ka? Kai fa da kana zaune da mutum ka kasa gaya mata iyayenta na asali tsabar rufa-rufa." Baba ya ce, "Ki yi min shiru a nan. Anya kina da hankali kuwa?" "Ras nake, yo tun da aka tona min asiri na, wa zan iya rufa kuma? Ai wallahi sai na fasa kwai. Ke Amina, kalle ni nan, Alhaji ba shi ya haife ki ba. Haka ni ma ba ni ce na haife ki ba. Ki je ki tambaye shi inda iyayenki suke." Gaban Mina ya yi mummunar faɗuwa. Dafa kuncinta ta yi a yayin da hawaye suke kwararowa a fuskarta. Baba take kallo ta ce, "Niyar tsuntuwa ce ko?" Faruk kuwa tsaye ya yi cike da mamaki a yayin da ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak da aiki. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.